Kasance da mu don sanin wane ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata. Hajiya Nafisa ta shiga cikin wani hali tun bayan bayyanar ƙanwarta, wato Hajara, ya ga mai girma Matawalle. Bayyanar Hajara ya janyo izzar Hajiya Nafisa da kuma ɗaukakarta da girmanta da matsayinta a gurin mai girma Matawalle ya ragu, ya ragu, ya sauka ƙasa, inda matsayinta da izzarta ya ragu. Ita kuma Hajiya Nafisa ba ta da wani babban buri a duniya kamar a girmama izzarta, a bata matsayi. Kullum ita burinta ta ga cewa ita ce a sama, ta fi kowa, kamar da yadda Hausawa suke cewa aluja. Kullum tana sama, ana bata girma, ana take mata baya, wannan shine babban burinta. Yan kallo, ya kamata ku san wani abu, ita fa Hajiya Nafisa ba kuɗin mai girma Matawalle take so ba, sannan ba wani kadararsa ba, ba gida ba, ba mota ba. Ita babban burinta shine a girmama ta, a bata izza, ba ta buƙatar komai daga gurin mai girma Matawalle. Duk da cewa izza a jininsa take, kamar yadda Hajara take faɗa, take cewa sai bayan ta ganta ne ta tabbatar da cewa izza a jininsa take. Tabbas izza a jininsa take. Duba ga mai girma Matawalle, shi ma na izza da jijji da kai, amma sai dai shi baya da girman kai da kuma wulakanci. Sannan mai girma Matawalle yana girmama mutane, yana ba kowa haƙƙinsa daidai gwargwado. Sannan kuma mai girma Matawalle yana kula da addini, yana sallah a kan lokaci, sannan da azkar, sannan yana da tsantsar soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai Hajiya Nafisa ita kanta tana ji a jikinta cewa izzarta ta fara raguwa tun bayan bayyanar Hajara ya ga Matawalle. To yanzu za mu iya cewa wannan ma kaɗan ta gani. Akwai lokacin da izzarta za ta ƙare, za ta ruƙurƙushe, za ta zubo kamar ba a yi ta ba a doron ƙasa. Lokacin da ɗan mai girma Matawalle zai bayyana wanda ya ɓata shekara da shekaru. A yanzu insha Allahu ta'ala, masu kallo, za ku san cin wane ne ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata ake ta neman sa. Sannan a kashi na 50 zuwa na 51 za ku gani da idon ku a bidiyo inda ɗan mai girma Matawalle zai bayyana, za ku gan shi ƙarara. Sannan na tabbata kuma yanzu kanku kuna tunanin shin wane ne zai kasance ɗan mai girma Matawalle wanda ya ɓata shekara da shekaru ake ta neman sa. Kafin nan, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, ku danna like, sannan ku yi mana share. Mun gode. Sannan kowa na iya furta albarkacin bakinsa a comment section. Mun san da sani cewa Hajiya Nafisa ba ta buƙatar kuɗin mai girma Matawalle. Ita kawai babban burinta a girmama ta, a bata izza, shine babban burinta a duniya, a nuna cewa ita wata ce. Saɓanin Hajiya Sara, ita kan wannan kai tsaye za mu iya kiranta da la'ananniya, domin ni ana wata nan ban ga wadda za ta aikata irin wannan abun ba sai la'ananniya. Hajiya Sara ta kasance boss a wannan shiri na Izzar So, domin ba abin da ba za ta iya aikatawa ba don ganin ta mallake dukiyar mai girma Matawalle, kamar yadda muka gani a kashi na 49 inda take zazzara ido tana kuka, tana wallahi sai ta ɗauki fansa, fansan laifin da ba a yi mata ba. Tana nuna cewa sai ta ga bayan mai girma Matawalle sannan kuma da Hajiya Nafisa domin ta mallake dukiyar mai girma Matawalle. Ita kuma Hajiya Nafisa idan ta ya rufe, ta kasa gane komai, domin ita tana girmama wai izzan nan tata, amma da za ta gane idan ta yi gaskiya da riƙon amana, ta yadda da Umar Hashim, to za ta sami izza fiye da wadda take da ita a yanzu, domin za ta sami izza ne ba ta jahilci ba, ta hankali, sannan kuma za a girmama ta akan gaskiya, za a ba ta girma sosai fiye da yadda take tunani. Sai dai kash, amma yanzu idan ta ya rufe, ba ta hangen komai sai izza da nuna isa. To yanzu koya za ta yi da auren Umar Hashim wanda ta yi alƙawari za ta aure shi a gaban mai girma Matawalle? Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo don ganin ya za ta kaya a cikin wannan shiri na Izzar So. Wasu da dama daga cikin al'umma suna wani tunani, suna nazari cewa Umar Hashim shine zai zama ɗa ga mai girma Matawalle, saboda yanda jinin su ya haɗu sosai da mai girma Matawalle. Na tabbata a yanzu da za ta bayyana cewa Umar Hashim shine ɗa ga mai girma Matawalle, to mai girma Matawalle zai karɓi wannan abin hannu biyu, zai yarda da shi, zai yarda da wannan al'amarin, domin jinin su ya haɗu sosai. Amma sai dai wani kuma hanzari ba gudu ba, Umar Hashim ya kasance yana da iyaye a ƙauye. Idan ba ku manta ba, Hajiya Nafisa ta yi tattaki ta je ƙauyen su Umar Hashim domin ta bashi haƙuri Umar Hashim ya dawo bakin aikinsa. To a wannan ƙauyen mun ga Umar Hashim tare da mahaifinsa, sannan kuma da ƙanwarsa da ma kuma mahaifiyarsa. To ta yaya za a ce Umar Hashim shine zai kasance ɗa ga mai girma Matawalle bayan yana da uwa da uba, sannan kuma yana da ƙanwa? A taƙaice dai yana da iyali cikakke. To ta yaya za a ce wannan mai wannan asalin zai kasance ɗa ga wancan daban wanda yake a birni, shi kuma yana ƙauye? To wannan al'amarin dai akwai sarƙaƙiya a ciki, amma ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo don tabbatar muku da wannan al'amari.
Ta yaya zai kasance Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle? Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ji da tabbatarwa. Muna da hujja da yawa wanda za su tabbatar da cewa Umar Hashim ɗa ne ga mai girma Matawalle, sannan kuma ba ɗa bane ga wannan malamin da yake ƙauye. Akwai hujjoji da yawa wanda idan kuna biye da mu za ku ji su kuma ku tabbatar da cewa eh, hakan na iya yiwuwa, ko kuma hakan ne ma zai yiwu. Mahaifin Umar Hashim mai gaskiya ya kasance mutum ne malami wanda ake girmama shi a garinsu, ana ba shi girma. Sannan kuma ya kasance yana ɗalibai da yawa wanda suke zuwa kullum suna ɗaukan karatu. Sannan kuma shine limamin garin, ya kasance mutum ne mai wa'azantarwa, mai faɗakarwa, sannan yana son gaskiya. Mutum ne shi wanda bai da izza. Malami ne shi sosai na ƙwarai, sannan kuma mai gaskiya da riƙon amana. Malami ne shi wanda dukkan al'ummar gari sun yarda da shi, sun aminta da shi, suna ba shi amanar su. Sannan dukkan wata shawara idan ta tashi, a gurinsu ake zuwa a nema. Idan lamura sun cushe a gari, a gurinsu ake zuwa a yi addu'o'i, da izinin Allah sai ga Allah ya karɓa. Dukkan wasu matsaloli sun ware da izinin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma idan an yi taro ko suna ko aure a cikin garin ko da wani taro mai yawa, shi ake kira domin ya san albarka, ya yi addu'o'i masu yawa. Sannan kuma da izinin Allah sai ga Allah ya sa wa abun albarka. Malami ne shi sosai, waliyi ne shi mai tsoron Allah. Mutum ne shi wanda ko a ina aka kira sunansa to an san cewa malinta ce da tsoron Allah. Wannan shine wanda muke gani a matsayin mahaifin Umar Hashim mai gaskiya. Amma fa ta iya yiwuwa ba shi ya haife shi da cikinsa ba, ta iya yiwuwa tsintarsa ma yayi, ta iya yiwuwa ma almajiranta aka kawo shi makarantarsa. Sannan kuma ga dukkanin mai kallon shirin Izzar So ya san cewa ba a nuna wata hujja ƙarara ba wacce ta bayyana cewa wancan malamin shine cikakken mahaifin Umar Hashim. Yar wannan malamin ba a nuna hujja ƙarara cewa ita ce kanwar Umar Hashim ba. Sannan kuma wacce ta fito a matsayin mahaifiyar Umar Hashim, shi ma dai ba a nuna hujja ƙarara ba wacce ta bayyana sosai cewa wannan ita ce mahaifiyar Umar Hashim. Dukkaninsu, da wanda ya fito a matsayin mahaifin Umar Hashim, da wacce ta fito a matsayin mahaifiyar Umar Hashim, da ma wacce ta fito a matsayin kanwa ga Umar Hashim, dukkaninsu babu wata hujja ƙarara wacce ta bayyana cewa wannan alaƙa ta su tabbatacciya ce wacce tabbas hakan ta faru. Sannan kuma Umar Hashim mai gaskiya ya kasance samsam bai kama da wannan mata ba wacce ta fito a matsayin mahaifiyarsa, sannan kuma samsam bai kama da wannan mutumi ba wanda ya fito a matsayin mahaifinsa, domin ma Umar Hashim ya kasance shi mutum ne dogo mai hanci, sannan kuma ya kasance shi mutum ne wanda ba shi da ƙiba sosai. Wannan mutumi kuma wanda ya fito a matsayin mahaifin Umar Hashim ya kasance mutum ne shi gajere kuma sannan mai ƙiba, kuma sannan samsam ko ta fuska ko ta yanayi ba su yi kama da Umar Hashim ba. Ita ma kuma wacce ta fito a matsayin mahaifiyar Umar Hashim ta kasance mai irin wannan siffofi. Ta kasance ita mace ce mai ƙiba, sannan kuma ta kasance ba ta da tsayi sosai. Wacce ta fito a matsayin ƙanwa ga Umar Hashim ta kasance ita ma mai wannan siffofi da na zayyano muku a baya. Wannan hujjoji da na zayyano muku su ne suke tabbatar da cewa Umar Hashim fa ɗa ga mai girma Matawalle ne, sannan kuma sam shi ba ɗa bane ga wannan malami. Sai dai ta iya yiwuwa shi wannan malamin tsinto shi yayi, ko kuma an kawo shi almajiranta ne kamar yadda muka faɗa a baya. Sannan kuma idan muka dawo gidan mai girma Matawalle, za mu ga cewa Umar Hashim yana yanayi da mai girma Matawalle ta hanyar cewa mai girma Matawalle mutum ne shi mai tsayi, sannan kuma shi ma Umar Hashim ya kasance mutum ne mai tsayi. Sannan mai girma Matawalle ba shi da irin ƙiban nan sosai, duk da cewa ya fi Umar Hashim ƙiba sosai, amma dai shi ma dai ba mutum bane lukuti sosai. Kuma shi ma Umar Hashim ya kasance mutum ne ba mai ƙiba ba sosai. Sannan idan muka duba fuska da yanayi na Umar Hashim, za mu ga cewa ya yi kama sam da mai girma Matawalle. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren, mai girma Matawalle ya kasance mutum ne shi mai kama kansa da riƙe girmansa, baya shirme da hauragiya sosai, kuma sannan ya kasance mutum ne mai gaskiya. Umar Hashim da mai girma Matawalle sun kasance dukkansu suna da wannan sifa wacce muka zayyano muku. To kenan idan ta tabbata cewa Umar Hashim ɗa ne ga mai girma Matawalle, ya kasance kenan babu aure tsakaninsa da Hajiya Nafisa. Kenan Hajiya Nafisa dole ta haƙura umma tana son sa. Kasan ta iya yiwuwa yanzu haka Hajiya Nafisa zuciyarta cike take fal da soyayya ga Umar Hashim. Amma sai dai izza da nuna isa sun hana ta bayyana wa duniya cewa tana son Umar Hashim. To koma dai wani irin so take wa Umar Hashim, dole ta haƙura ta bar shi aure wacce yake so. Domin ba ta da damar ta auri mutum wanda ya kasance wa ne a gare ta. To kuma sannan dukkan izzarta da nuna isa da jin cewa ita ce ya ga Matawalle, ya ɗaya tilo, ta ƙare kenan har abada. Domin shi wannan ɗaga mai girma Matawalle ne, sannan kuma shi namiji ne ba mace ba.
Sannan kuma ta kasance ita mace ce, dukkan wasu kadara da kuɗi na mai girma Matawalle da kamfanonuwa da dukkan abin da mai girma Matawalle yake juyawa zai koma hannun Umar Hashim ne. Kaga kenan dole Hajiya Nafisa ta masa biyayya, ko da bata masa biyayya ba a matsayinsa na wanta, to dole ta masa biyayya a matsayinsa na wanda yake riƙe da ragamar gidan gaba ɗaya. Kun ga kenan dole a ce da mijin iya baba, dole gyaɗa ce mai in ta ƙi kuma ta sha matsa. Dukkan izzarta da nuna isarta da wani takama tata na cewa ita ce ita kaɗai ya ga mai girma Matawalle ta ƙare kenan har abada. Dole ta koma ga Allah ta saduda, ta rage, sannan kuma ta cire dukkan wata izzar da take jin ta akanta, domin fa yanzu ba ita kaɗai bace ba, sun kasance su uku, wato Umar Hashim, sai ita Nafisa, sannan kuma ga Hajara. To a ɗaya ɓangaren kuma ina muku albishir da cewa Alhaji Matawalle ya kasance mutum ne shi fa mai ilimi ba da ƙiƙi ba, sannan kuma ya yarda da Allah, yana yawan yin addu'o'i. Ina so ne in faɗa muku cewa dukkan abin da Hajiya Sara take aikatawa tana ganin kamar mai girma Matawalle bai sani ba. To fa ya sani sarai dukkan wani makirci da wata ƙulla-ƙulla da kuma son ta mallake dukiyarsa. Alhaji Matawalle ya sani sarai, yana yi mata ɗaurin talala ne, domin nan ba da daɗewa ba Alhaji Matawalle zai fito ya bayyana wa duniya abin da Hajiya Sara take ƙoƙarin aikata masa, sannan kuma zai mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Ƙarshe ma dai za ta yi bawan ba ƙanin ne, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko, ba duniya sannan kuma ba lahira. Hajiya Sara ta bayyana cewa ita babban burinta ta mallake dukkan abin da Alhaji Matawalle ya tara, tun da kan kuɗinsa da dukiyarsa da kadarorinsa, sannan da guraren sana'o'insa da kamfanonuwansa. Duka wa'innan babban burinta shine ta mallake su su zama nata ne. Kuma ba za ta taɓa samun wannan dama ba sai bayan ta ga bayan Alhaji Matawalle. Yanzu babban burinta shine Alhaji Matawalle ya mutu ta mallake komai, sannan kuma ta mayar da Hajiya Nafisa baiwarta ta dinga bauta mata. To sai dai kashi wannan buri nata ba zai cika ba, domin tun kan aje ko ina wata 'ya ta ƙara bayyana cewa 'yar mai girma Matawalle ce, wato Hajara. Sannan kuma bayan Hajara wani zai bayyana namiji wanda ya kasance shi ma ɗan mai girma Matawalle ne. Kaga kenan dukkan wannan buri nata ba zai cika ba. Tur da irin wannan rayuwa ta Hajiya Sara, a ce Allah ya hore miki komai, ba abin da kika nema a duniya kika rasa. Kina da arziki, kina da wadata, sannan kuma kina cikin ni'ima, sannan kina auren shahararren mai kuɗi wanda ya kasance babba. Ko a ina kika bayyana cewa ke matar Alhaji Matawalle ce, an san cewa ke ba ƙaramar mata bace ba, amma kike hangen gaba, kike buri na mallake komai na mai girma Matawalle. Kike so a dinga faɗan sunanki kamar yadda ake faɗan sunan Alhaji Matawalle. Wato dai a taƙaice matsayin da Allah ya baki kin raina, babban burinki shine ki samu matsayin wanda na gaba da ke yake da shi. Sannan kuma kina neman wannan matsayin ne ba ta hanyar halak ba, a taƙaice dai ta hanyar haram kike neman sa, domin wannan burin naki ba zai taɓa cika ba har sai kin yi kisan kai, kin zubar da jini. Tautur da irin wannan hali naki, kuma sannan burin ki ba zai taɓa cika ba har duniya ta naɗe. A ɗaya ɓangaren kuma akwai wata cakwakiya tsakanin Karima da Umar Hashim mai gaskiya, domin tun bayan da Karima ta fahimci cewa Umar Hashim fa ba ita zai aura ba, zai auri Hajiya Nafisa ne. Tun daga lokacin Karima ta shiga wani hali, ta shiga halin kaka na kayi, ta koma a bar tausayi. Sai dai Fakash tana ƙoƙarin ɓatar wata da tsalle ta hanyar karɓar soyayyar MD. To muddin kuwa Karima ta yadda ta karɓi soyayyar MD, tana ruwa kusa da kada, domin bata san cewa Umar Hashim ɗaga mai girma Matawalle ba ne, kuma sannan babu aure tsakaninsu da Hajiya Nafisa. Dole ne ko ba daɗe ko ba jima, idan gaskiya ta bayyana, Umar Hashim zai dawo ne gurin Karima, kuma sannan zai zo ne da niyyar aurenta. Sai dai kuma daga lokacin da Umar Hashim ya fahimci cewa Karima fa ta karɓi soyayyar MD, to ba zai taɓa nuna cewa ya dawo ne zai aure ta ba. Kaga shikenan sai Umar Hashim mai gaskiya ya haƙura ya koma gurin Nana ya aure ta. Allah sarki Karima, shikenan ita ma ta yi ba'un baƙanin, duk da cewa ita mace ce mai gaskiya, kuma sannan lamuran masu gaskiya baya taɓa kwaɓewa. Na tabbata Karima ba za ta taɓa karɓar soyayyar MD ba, sannan kuma ko ta nuna cewa za ta karɓa a gabansa, to ba haka bane ba. Za ta dawo gurin Umar Hashim mai gaskiya ta bayyana masa cewa suna tare da MD, amma sai dai sam ba soyayya suke ba. Kuma shi ma na tabbata zai mata kyakkyawan zato, zai fahimce ta, yadda da ita, sannan kuma ya aure ta su zauna lafiya. Sannan kuma na tabbata mai girma Matawalle zai ji daɗin wannan haɗi, sannan kuma zai yadda zai amince. To dama ayyukan masu gaskiya baya taɓa zama shirme. Kuma sannan a kullum mai gaskiya shi ke da nasara.
Dama Hausawa na cewa mai haƙuri shi ke dafa dutse har ya sha romansa. Kuma sannan har kullum mai haƙuri shi ke jin daɗin zaman rayuwa. Musamman idan ka haɗa manyan al'amura, wato haƙuri da gaskiya da riƙon amana, al'amuranka ba za su kwaɓe ba.